Turƙashi. Masu saurare, sai gyara zama tsaf domin jin kalar wannan labaran namu da ke tabbatuwa daidai wannan lokaci. Da farko dai a shan namu ne za ku ji cewa Firaminista ɗin ƙasar Jamhuriyar Nijar, wato dai fa Firaminista Ali Muhammad Lamine Zeine, ya fito fili yana wato dai mai wato dai kira zuwa ƙungiyar ECOWAS ya dawo a kan cewa fa ta dawo, wato dai ta shiga ƙungiyar AES Sahel, wato dai fa ƙungiyar nan da ta haɗa da Nijar, Mali, Burkina Faso. Amma masu saurare, shin ku menene naku ra'ayin? Shin masu saurare, ku kanku kuna wato dai goyon bayan Ali Muhammad Lamine Zeine ne wato dai a kan cewa ƙungiyar nan ta ECOWAS ya dawo ta dawo cikin ƙungiyar AES Sahel, ko kuma dai ba kwa goyon baya? Za mu so mu ji irin wannan a sashen namu na comment, masu saurare, ko kuma dai fa kun fi so wato dai fa ƙungiyar AES Sahel ta dawo cikin ƙungiyar ta ECOWAS. Masu saurare, za mu so mu ji wannan sashen namu na comment. Masu saurare, kuma sannan idan ya kasance wannan shine fa kenan farkon zuwan ku tashar kuma mai albarka, za mu so ku subscribe ku danna mana alamar ƙararrawar sanarwa fa kamar haka. To madalla, yanzu kuma ga cikakken rahoton. Firaministan ɗin ƙasar Jamhuriyar Nijar Ali Muhammad Lamine Zeine ya fito fili yana mai bayyana cewa tabbas fa yana wato dai mai kira ga ƙungiyar ECOWAS ya dawo ƙarƙashin Bola Ahmed Tinubu kan cewa fa ta dawo wato dai ƙungiyar tasa ta AES Sahel, domin fa a zo a ci gaba da wato dai ƙulla wato dai alƙalla da kuma dai fa yarjejeniya. Masu saurare, in ba ku manta ba, kwanakin baya ƙungiyar ta ECOWAS ya dawo da ƙasar Mali, Burkina Faso, wato dai an samu saɓani sakamakon wato dai rashin mutunci da kuma dai fa wulaƙancin da ƙungiyar ta ECOWAS ta dinga yi wa ƙasar Jamhuriyar Nijar, Mali, Burkina Faso a kan dai fa cire musu takunkumai. Tabbas wannan shine nan fa dalilin da ya sa ƙasar Jamhuriyar Nijar, Mali, Burkina Faso suka fice ƙungiyar ta ECOWAS ya dawo. Amma sai dai fa a lokaci bayan da suka wato dai kafa sabon ƙungiyar ta AES Sahel, sun fito suna masu bayyana cewa tabbas Bola Ahmed Tinubu wato dai ya kamata a ce su dawo ƙungiyar ta ECOWAS ya dawo. Duka duka masu saurare, da wannan ma kawo ƙarshen labaran namu a daidai wannan lokaci. Sai mu tare da ku wannan sabon shirin namu na gaba cikin labaran namu na rana. Masu saurare, fatan kun ji daɗin kasancewa da wannan sabon shirin namu na yanzu. Sai mu kasance da ku wannan sabon shirin namu a cikin labaran namu na rana. Masu saurare, mu huta lafiya, sannan Allah ya sada mu da alkhairan nasa. Amin summa amin. Mu huta lafiya.